أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan sati domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka na Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam na Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. A wancan sati mun kwana a inda ake ta kawo misalai da hikimomi na daga abin da ya shafi ɗaukaka ta daraja a cikin addini, to ana samun ta ne da aiki ba da nasaba ba. To saboda haka a hikimar mu ta gaba shine suke faɗa cewa likulli shay'in dirayatun wa dirayatu sharafi al'adabu. Kowanne abu yana da ilimin da ake kama wannan abin da shi. Kowanne abu akwai dabaru da ilimin da ake kamo wannan abu da shi. To dirayatu sharafi al'adabu, to ilimin da ake kamo ɗaukaka, in ana so a sami ɗaukaka a kamo ta, to shine ladabi, shine ilimi. Ai ilimi, ai ladabi, to za a samu duk wata ɗaukaka da wannan. A hikima ta gaba, likulli shay'in urwatun, kowanne abu yana da igiya da ake kamo shi da shi. Wa urwatul izzi al'adabu, to igiyar da ake samo girma, ake samo ɗaukaka, to shine ladabi, shine ladabi. Suka ci gaba da hikima ta gaba cewa a zakki kalbaka bil adabi kama tu zakkin nara bil hadabi. Ka rura zuciyarka da ladabi, ka hora ta da ladabi kamar yadda ake rura wuta da kirare. Inda za a sa kirare a tashi wuta a rura ta, to haka ya kamata ka rura zuciyarka da me? Da ladabi. Mallam yaktasib bil adabi malan iktasaba bihi jamalan. Misali na gaba ko hikima ta gaba shine mallam yaktasib bil adabi malan, duk wanda bai sami dukiya da wannan ladabin ba ko da wannan ilimin ba, iktasaba bihi jamalan, sai ya samu jamala, sai ya samu kwarjini, sai ya samu cika da wannan ilimin. Wato shi lai inda aka yi wannan ladabin, to sai an samu daraja. To shine aka faɗa, ko baka samu dukiya da shi ba, to za ka samu jamala. Sai ka ga alhamdulillah mutum ba kuɗi ba dukiyar, amma saboda wannan jamalar ilimin sai ka ana girmama shi, sai ka ana kaddara shi, ana azzama shi. An gane ko? To sai haka shi ma wata hikima ce da misali a cikin wannan. A manaka adabihi nasabuhu mahadabihi adabahu. Wani misali na gaba kuma suka ce man qa'ada bihi nasabuhu, duk wanda nasabarsa ta zaunar da shi, nasabarsa ta sa ya zauna, mahada bihi adabu, to ladabinsa shi kuma sai ya motsa shi. Ma'ana nasabar ba wata madaukakiya bace, ba kowa bane, nasabar ba wata nasaba bace wadda za a kalla ko wasu dangi ne da suka isa komai ba. To amma ladabinsa shi kuma sai ya motsa shi. Yanzu sai a ga koda ba ɗan dangin kowa ba ne, to wannan ilimin da ya yi shi kuma zinnin sai ya shiga cikin kowa ɗin. To kaga da nasaba ta zaunar da shi, ko kuma a'a, nasabar da tana da wani illa ko tana da wani aibu ma ba a so a danganta nasabar da wannan ɓangare. To amma ilimi shi kuma sai ya motsa shi, sai a saka shi a cikin waɗanda suke da ainihin nasaba. An gane ko? Yawwa. To hikima ta gaba suka ce man ta'addaba wala hasaba lahu alhaqahu al-adabu bi ahli hasabi. Duk wanda yayi ladabi amma kuma ba shi da wani dangane, an gane, ba shi da wani dangane maɗaukaki, to alhaqahu al-adabu bi ahli hasabi, to sai iliminsa ko ladabinsa sai ya haɗa shi da ma'abota dangane. Wannan aya buɗe yake ko a fili yake ko aka kalla, domin idan ka tsaya zaka kalla da yawa akwai waɗanda su ba kowa ba ne, amma ilimin sai ya sa su shiga cikin kowa, sai su shiga cikin waɗanda su ne kowa ɗin. An gane? Yau kaga to kenan kaga wanda yake bai da nasaba kenan. Nan dangane in ka ji an ce alhasabu, to dangane wanda ya tattara ɗaukaka da daraja da matsayi da wasu abubuwa ne da mukamai. Yauwa, ita kuma nasaba duk wani abu wanda ya shafi kawai dangi, ko maɗaukaka ne ko ba na maɗaukaka ba ne. Shine bambancin nasabu da hasabu. An gane ko? In an ce annasabu, to shi abin da ake nufi shine annasabu huwa nasabul insani.
Wa asluhu li ayyi qabilatin ya'ud. In an ce nasaba, shine nasabar mutum da asalinsa ga kowanne irin kabila da zai koma. Kawai in dai mutum ne, to yana da dole yana da nasaba. An gane ko? Yawwa, to ita ce nasaba. Amma shi kuma in aka ce hasabu, an gane ko? To shine rasidul insani, shine wato nasabar mutum ko kuma danganan mutum zuwa ga me? Ai minas sam'ati wal ƙarami wal manaqibi wa ghairihi min sifatil hamidati. Ita in aka ce hasabu, to nasaba ce wadda ta shafi abin da ake so a ji na wani girma, na wasu darajoji da sauransu daga duk sufofi dai na yabo. To shine abin da yake bambancin nasaba da hasaba kenan. An gane ko? To shine abin da suke faɗa. To saboda haka sai ya ce to duk wanda bai da irin wannan dangane na maɗaukakan mutane ko maɗaukaka masu daraja, to sai ladabinsa da iliminsa sai ya haɗa shi da waɗanda suke ma'abota dangana. Sai ka ga idan an zo ana cewa ai wane su ne su wane su wane, to amma shi kuma bai da wani dangane da za a ce su wane, dan su nasaba su ba wata nasaba ba ce. To amma kuma dole ya shiga cikin su saboda me? Saboda ilimin. An gane? Sai ka ga gashi nan kana kallon ma'abota ilimi, sai ga wani an faɗi babansa ma ba a san shi ba. Wasu za a ji an faɗi babansa an san shi, kakansa an san shi, wani kakan kakansa ma an san shi a ilimi. To amma kuma za a ga wanda shi kuma babansa ma ba a san shi ba, ba komai ba ne, amma tun da ya ilimin, to shi ma ya haɗu da wa'ancan, sai a ga yana shiga cikin su, ana sha'ani da shi, ana komai da shi saboda iliminsa. An gane ko? To shine a hikima ta gaba suka ce almu'minu haisu yasbutu la min haisu yanbutu wa min haisu yujadu la min haisu yuladu. Shi mumini min haisu yasbutu, a inda ya tabbata, inda ake ganin sa shi ake magana, la min haisu yanbutu, ba wai ta inda ya fito ba. An gane? In ana maganin mumini, to ba ana magana cewa ai da mu iyayenmu su ne bayin Allah kaza, su ne su waliyai ko shehunnai ko malamai ko kaza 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 ba. Eh, to amma kai kana nan akan wannan kai ma? To shine abin da ake nufi kenan, haisu yasbutu la min haisu yanbutu, ba wai ta inda ya ciro ba, aka ciro shi ba. Wa min haisu yujadu la min haisu yuladu, ba yawwa a same shi ta inda aka same shi ake magana, ba ta inda aka haife shi ba. Kawai ana magana cewa yanzu kai waye? Shin kai ma ka tsaya ka bi iyayen, ka yi aikin iyayen, ka zama irinsu? Ba wai cewa mu ta inda ai mu aka haife mu ba, ba shi ake magana ba. Mumini ta inda ya tabbata, ba ta inda ya fito ba, ta inda aka same shi, ba ta inda ainihin aka haife shi ba, shi ake magana. To shine suka ce man kasura adabuhu sharufa wa in kana wadi'an. Duk wanda ladabinsa yayi yawa, to zai samu ɗaukaka ko da makaskanci ne. Duk wanda yake da ilimi abin nan, to lallai ne zai samu ɗaukaka ko da makaskanci ne, ana kallonsa shi ba kowa ba ne. Wa kasurar hawa'ijun nasi ilaihi wa in kana faqiran. Sai yawan bukatun mutane sai su yawa a gare shi ko da talaka ne. Misali, wannan hikima da zan bayar, a misali da zan bayar a zahiri, zaka gani malami a unguwa, talaka bawan Allah, amma komai aka yi sai a ce aje wajen malam, a tafi wajen malam. Shi ko Allah sarki shine fakiri, ƙarshen ta yafi kowa ma babu, yafi kowa rashi a unguwar. Amma da za a samu ala, ai ga aljani ya buge, sai a ce aje wajen malam. Ai ga haihuwa ta zo ana naƙuda, sai a ce aje wajen malam, aje a karɓo rubutu. A haka aka saba ko? An zo magana aure, to ai aje wajen malam, malam za a je a gaya, malam ne mai ɗaura aure. An zo magana suna, ai an haihuwa, aje wajen malam. Uwa uba ma, ai wane ya koma ga Allah, ya mutu, a tafi wajen malam. Wa kasurat hawaijin nas ilaihi walau kana faqiran. Sai bukatun mutane su yawa a gare shi ko da talaka ne, komai sai dai a ce a tafi wajen malam. To wannan yana daga cikin martaban ilimi. An gane ko? Yawwa, duk wanda ya yi wannan zai samu ɗaukaka daga cikin abin da ya na ilimin nan, kuma bukatun mutane su yawa, ai ta zuwa komai a ce wajen malam, wajen malam. An gane ai? Alhali ga mawadatan nan, ga tarin abubuwa, ga komai, amma duka wannan mas'uliyati ga baki ɗaya na addini na rayuwa gaba ɗaya sun koma wajen malam. An gane ko? To shine abin da ainihin suke bayani a nan. To suka ce husnul adabi yasturu qabihan nasabi, al'adabu yanubu anin nasbi. Husnul adabi, kyakkyawan ladabi, yasturu qabihan nasbi, yana ɓoye mummunar nasaba. Sai ka ga a nasaba akwai wani abu mummuna wanda ba shi da kyau, In an biyo ta nasabar mutum. Amma idan ya ilimi sai kaga an manta da wannan. An gane ko? Ko da fa wani zai ce, "Ah, yi wannan da ba su ne wannan ba," to ai wannan dizance ne, domin yanzu ba wannan ake magana ba, ana magana shi malamin ne. Nasabar yanzu tasa ake kallo ba ta iyayen ba. Duk muninta yanzu kuma ta riga ta yi kyau. Saboda me? Saboda yanzu kuma shi ne wanda ake karɓa shiriya, ake karɓar wani abu na jagorancin addini a hannunsa. To saboda haka idan ladabi ya yawaita, to sai ya zamanto a kyakkyawan ladabi, to sai a samu suturtuwa daga mummunan nasaba. Al'adabu ya nuba anin nasbi, domin shi ilimi yana niyaba ga nasaba. In aka samu ilimi, to sai ya ɓoye nasabar gaba ɗaya. Yawwa, nasabar ko mummuninta, to da an samu mutum ko ya fito da ilimi, ai na da yawa an samu irin wannan, daga an ce ai gidan su wani ai masu sana'a kaza ne, ma'ana wata sana'a da za a ga kamar ana kyamatar ta da wata al'adar wasu dangin wasu mutane. An gane ko? Ina ga akwai ɗaya daga cikin shehunan malamai wanda aka same shi wanda ana masa kinaya da annafaki, ko Shehu Yahaya na Galadima Annafaki. Ai masu yin busa ne, ana kallon kamar masu yin busa ire-iren wannan irin kaɗe-kaɗe, masu bushe-bushe da sauransu. Amma kuma gashi malami ne, shehin malami ne, kasur gumi, yana rubuce-rubuce a cikin sha'anin addini da ɗariƙa da abubuwa da sauransu. To so da haka ana samun ire-iren wannan. To don haka shi ita nasaba in an samu kyakkyawan ladabi, to sai ya ɓoye muninta ko muninta gaba ɗaya. Waje fil ash'ari, to ya zo a cikin waƙe kuma. To wannan an kawo hikimomi da misalai ga sunan tun daga farko, an same su da yawa ƙwarai. To kuma yanzu an shigo cikin abin da shafi waƙe su ma da suke nuni akan wannan abin da ake karantarwa. An gane? To shine a baitin farko ya ce famal hasabul mawrusu la darra darruhu bi muhtasabin illa bi akharu an in muktasab. Cewa shi dangane na wanda ya gado bai zamo komai ba, gwal ɗinsa, hulu'ulu'insa ba zai kyalli ba sai har ya hada da wani aiki. Ma'ana duk wanda ya gadon wani abu, in dai har bai yi aikin kan kansa ba, to duk kyan abin da ya gada to ba za a gan shi ba. Sai ka ga mutum gashi ya fito daga babban gida, 'ya'yan manyan mutane, 'ya'yan kaza, 'ya'yan kaza, amma shi sai ka gan shi gashi na a tozarce, saboda mai bai yi aiki ba. Kaga abin da ya gadan bai masa amfani ba, saboda bai aikin riƙe wannan gadon ba. An gane ko? Sai ce falaysa yasudul mar'u illa bi nafsihi wa in udda aba'un kiramun zawu hasab idal udu lam yusmir wa in kana shu'batan min al musmirati itaddahu an-nas fil hadabi. Yace falaysa yasudul mar'u illa bi nafsihi, ai shi mutum baya yin shugabanci sai dai da shugabancin kansa. To shikenan babanka ya mutu, shi wani shehi ne ko limami ne ko jagora ne ko na kawai sai kenan kai ma sai ka zama, sai ka yi abin da zaka zama. An gane ko? Yawwa, ba zai yiwu a ce kawai shikenan a daga wannan ya babanka ya mutu, shehi ne ko jagora ko limami ko wani abu dai daraja dai ta addini dai haka kawai sai kai ma ka zo. Idan ko aka yi wannan, to za mu ji karatun a can gaba, za mu ji irin barnar da za ta faru. An gane? In dai aka ce kawai dan ya mutu shikenan kai ma zo ka zama, ai ana yin wannan barnar da za a samu wa karama bace. An gane ko? To sai ce falaysa yasudul maru illa bi nafsihi wa in udda aba'un kiramun zaus, ko da an ƙirga ku iyaye a cikin iyayensa ma'abota dangane mai kyau. An gane? To shi wannan shugabancin ba zai mar tasiri ba. Yawwa, dole sai ya nemi nasa shugabancin da kansa. Amma dan na iyayenka, ko da za a ƙirga su wa babansa ai wane ne mutumin kirki, ai shine kaza, shine kaza, malam wane ko shehi wane ko kaza, a to kaifa kai ma ka zama kamansa, sai kai ma ka zama shugabancin naka dan kanka ya samu. Amma da shugabancin babanka ka shugabanci mutane, baka yi aikin kuma irin na baban ba, ba zai yi ba. Sai ce misali wannan zaka gane, izal udu lam yusmir wa in kana shu'batan min al musmirati itaddahu an-nas fil hadabi. Idan itace dan itaciya ya zama baya yin 'ya'ya, alhali kuma dan itaciyan daga dangin masu 'ya'yan ne, bishiyar mangwaro, bishiyar kwakwa, bishiyar gwaiba, bishiyar lemo, dabino, duk wani ɗan itace da yake yin 'ya'ya, to sai aka waye gari shi kuma wannan ɗin itacen amma baya yin 'ya'ya, irinsa ne amma kuma shi baya 'ya'yan. Aka samu mangoro baya 'ya'ya, lemo baya 'ya'ya, gwaiba zai gata nan amma a tsaye take kawai, ice ne baya 'ya'ya, ba abin da yake fitarwa. Itar da hunnasu fil hadabi, sai mutane su ƙirga shi a cikin itacen da za a kona kawai, kawai ce a sare shi. To me zai yi mala? To Ba abin da ake amfanuwa da shi, kawai ƙiƙam gashi nan yana nan, ko ino kirki baya yi. To tunda ko ino kirki baya yi, me za a yi da shi? A sare shi, a ƙona shi kawai, a yi abinci da shi. An gane? Sai mutane su ƙirga shi a cikin itacen ƙonawa. Yawwa, ko da ku shi dangin masu 'ya'yan ne, to shi baya yi. To da haka mutum duk girman darajar danginsa, idan shi baya amfana da wani abun alkhairi, to kawai kamar itacen da za a ƙona ne. Subhanallah. An gane ko? To wannan baitoci ne aka kawo su akan sha'anin abin da ya shafi wato nuni akan tsayawa a yi ladabi, a yi ilimi. Ko da mutum yana dangin masu ilimin, to dole sai ya yi nasa. Yau sannan zai samu shugabanci, ɗaukaka da daraja na abin da yake nema na cikin wannan ilimin. Ya ce bi nafsika la bi aslika kun sharifan fama yakfi min ash-sharafi wiladu. To baiti na gaba ya ce bi nafsika la bi aslika, ai kun sharifan bi nafsika la bi aslika, ka zama maɗaukaki da kanka ba da asalinka ba. Ka zama maɗaukaki da kanka ba da asalinka ba. Domin fa ma ya kafi mina sharafil wiladu, ita haihuwa kawai ba ta isarwa a wajen wai ɗaukaka. Kawai dan an haife ka, ai ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. Dole sai ka zama da kanka zaka nemi ɗaukakan nan. Sai ce innal jawahira daruha wa nudaruha hunnal ghida'u li jawharil adabi, wa hinnal gada'u li jawharil adabi. Innal jawahira daruha wa nudaruha, cewa su lu'lu'i ko gwalagwalai da wannan kyalkyalin nasu da kuma tsadarsu da suke da shi ɗin nan, to su ne abin da ake ciyarwa su kuma a nemi ilimi da su. Dukkan wannan gwal din shi za a bayar a nemi ilimi. To ai daga nan ya isa ka gane tsadar ilimi kenan. Domin shi ilimi, gwal din duk tsadarsa, dinari duk tsadarsa, to shi ake bayarwa a nemi ilimi, ma'ana dukiya. Eh, shi ilimi da kuɗi ake neman sa. Zaka ga yanzu mutum zai tashi zai karatu, dole sai ya je ya nemi kayan karatu, an nemi abin da za a nemi karatu da aje ko ya dai sai an dai ce an ba da wani abu da za a sai abin karatu, ko ba haka ba ne? Yanzu ai karatu muke yi a nan, to ga abubuwan karatu ga shi nan, ai dole wannan abin duk da dukiya ne aka yi shi. To saboda haka shi wato duk tsadar kuɗi ma'anarsa, to su ne abin da ake ciyarwa da su a nemi ilimi, ma'ana su ake bayarwa a nemi ilimi da su. An gane? To baiti na gaba ya ce in ta'addabta ya bunayya sagiran kunta yawman tu'addu fil kubara'i. Ya kai ɗan ƙaramin ɗana, idan wato kai ladabi kana ɗan ƙarami, idan kai ilimi kana ɗan ƙarami, to wata rana sai a ƙirga ka daga cikin manya. Eh, tun kana ɗan ƙarami kai ilimi, to wata rana sai a ƙirga ka daga cikin ainihin manyan mutane. Sai ka ganka wata rana kawai baka san da aka yi ba, kawai sai ga ana lissafa ka a cikin manyan mutane. Saboda me? Saboda ka yi wannan ilimin tun kana halin ƙuruciya, kana halin wato yarinta. To shine ya sake kawo wani baiti ana ya ce wa ma hafizal insanu fi muddati siba yadumu dawaman nakshi fi yabisil hajar. Abin da aka haddace a halin ƙuruciya, to yana zaunawa zaunawa irin ta wato rubutu akan dutse, rubutu akan busasshen dutse. Ka san ko rubutu akan dutse ba abin da yake guda. To wannan kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko hibzul gulamu sagiri ko kan naqshi fil hajari wa hibzur rajuli ba'da ma kabura ko kal kitabati alal ma'i. To shi hadda yaro ƙarami in ya haddace abu, wato kamar rubutu ne akan dutse, titir abada yana nan akai ko. Amma haddar na babban mutum bayan ya girma fa, kal kitabati alal ma'i, in ka zo kan ruwa kai rubutu, kafin ka daga abu rubutun ma yayi awon gaba da shi. To shi yasa ake so a halin wato ƙuruciya, a halin yarinta, a samu a yi karatu, saboda ya fi sauƙi, ya fi kuma zaunawa a cikin ƙwaƙwalwa. Amma in ba haka ba, sai ka ga mutum ai ta fama, ai ta fama, ɗan ƙaramin abu wallahi ya ki zama, saboda abubuwa sun shishigo, hidindimu na rayuwa, ɗawainiyoyi, harkoki da sauransu ne. An gane ko? Wani daga cikin masu waƙi a irin wannan shi ma ya yi bayani, ya yi wasu baitoci, yana cewa maliya aqli wa himmati hasabi ma ana maulan wala ana arabi, idan tama muntamin ila ahadin fa innani muntamin ila adabi. Yace ni me ke gare ni? Ni ba ni da komai, amma aqali wa himmati hasbi, hankalina da himma da Allah ya bani sun ishe ni. Eh, na gode wa Allah, ni ban da komai, Amma hankali da himmar da Allah ya bani, to ni sun ishe ni. Ma ala ana maulan wala ana arabi, ni gani ba wani shugaba ba ne, kuma gani ma ba balarabe ba ne, in ji shi mai wannan magana. An gane ko? Ya ce ba balarabe ba ne, amma wannan ya ishe ni. Sai ce saboda me? Idan tamamun tamin ila ahadi, idan wani mai dangane yana danganta kansa zuwa ga wani, mu ne banuwa ne, mu ne banuwa ne, mu ne banuwa ne, maɗaukaka ko? Sai ce to ni fa inna ni muntamin ila adabi, ni mai danganawa ne zuwa ga ladabina. Ni ba dan kowa ba ne, ni ba banu wane ba ne, ni banul ilimi ne. Yawwa, mu dangin ilimi ne. Wato mu ne wanda muke gaji ko kuma muke mu dangin ilimi. Ma'ana maimakon ya zama to dangin suwa ne, a mu ba dangin su kowa ba ne, amma dangin ilimi ne. An gane? To sai ya ci gaba da bayani, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da kore jawabi, yake cewa fil Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, babu fadlul ilmi wa qawli ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu ma ta'maluna khabir. A Bukhari, a babun falalar ilimi, ya kawo inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Ubangiji yana ɗaukaka waɗannan da suke masu imani daga cikinku, wallazina utul ilma darajat, amma waɗanda aka bawa ilimi daga cikin naku ma, su kuma an ba su wata daraja a saman ta kowa. Wallahu ma ta'maluna khabir, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne kuma mai ba da labari ne. A wannan aya tana nuni zuwa ga cewa shi mumini, duk mumini to akwai daraja a sama in har ya ilimi. Baya ga zama kuma mumini, kuma zai zama malami. Ga bayani zai ƙara zuwa nan gaba, inda yake cewa wa qauli azza wa jalla, da faɗin sa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa qur rabbi zidni ilma, ka faɗa ya Rasulullahi, ka ce Ubangiji ka ƙara min ilimi. Wannan duka a cikin wato shi hadisu Sahihul Bukhari ya kawo wannan. Qala al-Hafiz fi Fatahil Bari, wato Imam al-Hafiz al-Hajar Ibn al-Asqalani ya kawo a cikin Fathul Bari fi sharh hadhihi aya, a cikin sharhin wannan aya ko yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat ɗin nan. To ya kawo shi Asqalani ya kawo sharhi, Ibn Hajar yake cewa ai kila fi tafsiriya fi sharhi hadhihi aya, a cikin sharhin wannan aya, kila fi tafsiriya, ko kuma ka ce a'a, wataƙila a cikin tafsirin ayan ne abinda ake nufi yarfa illahu al-mu'mina al-alima alal mu'mini ghayril alimi, Allah zai ɗaukaka mumini malami akan mumini wanda ba malami ba. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, ai wallazina utul ilma minal mu'minina kenan. Wato shi wanda aka bawa ilimi daga cikin muminai din, an gane? To shi Allah zai bashi wata daraja a cikin daraja sama da ta wanda mumini ne amma kuma shi ba mai ilimi ba ne. An gane? Sai ce wa rif'atu darajati tadullu ala al-fadli, abin da ake nufi da ɗaukakar daraja ai yana shirewa zuwa ga ai ɗaukakar daraja ne. An gane? Ɗaukakar daraja iya nuni zuwa ga ainihin fifiko ne, fifikon matsayi kenan. Mumini mai ilimi matsayinsa da darajarsa ya fi mumini wanda ba mai ilimi ba. Shine abin da ake nufi. Shine ya ce ai wannan yarfa'illahu lazina amanu minkum ɗin nan, ɗaukakar darajar da Allah ya faɗa utul ilma daraja ɗin nan, ai yana nuni zuwa ga fifiko kenan. Malami mumini ya fi fifiko akwai wanda ba mumini ba. Sai ce idil muradu bihi kasratu sawabi. To abin da ake nufi da muradi da wannan ɗaukakar daraja ko fifikon nan, ai yawan lada. Yawan lada ya fi shi yawan lada. Zaka ga mumini, ga mumini malami, ga mumini wanda ba malami ba, amma duk za su yi aiki ɗaya, amma shi malamin sai ladansa sai ya fi na muminin da ba malami ba. An gane? Yawa, saboda darajar da Allah ya yi alkawari ya ce zai ɗaukaka darajar su a kan wanda ba malamai ba a muminan ma. To sai ya ce ai wato ɗaukakar daraja yana nuni zuwa ga yawan lada kenan. To shi wannan yawan lada sai ce wa biha turfa'u darajatu, da yawan lada ake ɗaukaka darajojin ai. An gane? Mumini ya samu tarin lada saboda iliminsa, so haka zai hau saman mumini wanda ba malami ba, saboda ladan wannan malamin ya fi na wancan. To wannan yawan ladan da shi ne ainihin ake ɗaukaka darajoji gaba ɗaya. Wa rif'atuha tashmalul ma'anawiyyati fi dunya, ana nufin ɗaukaka darajar nan Ta tattare na ma'anoni na duniya kenan, bi uluwil manzilati, da madaukakin mazauni, wa husnul siti, da kyakkyawan suna. Ma'ana sai ka ga dai malami a gashi dai mumini, ga malami mumini, ga mumini wanda ba malami ba. To a duniya ma sai kaga shi malamin shine fi ɗaukaka. An gane ko? Zaka ga shine fi ɗaukaka, shine fi daraja, shi ya fi wato matsayi, shi aka fi faɗan sunansa. Saboda me? Saboda darajar iliminsa. An gane ko? To kaga wannan tun a duniya kenan, shine bi uluwil manzilati, madaukakin mazauni, wa husn siti, da kyakkyawan suna, kyakkyawan tashe. Shi za a duk inda aka faɗi sunan sai a dinga sa neman albarka, ana alfahari da shi, ana neman koyi da shi. An gane ko? Amma wal hisiyatu fil akhirati, amma ana nufin ɗaukakar daraja ta lahira, ai bi uluwil manzilati fil jannati, ai da madaukakin mazauni a aljanna. An gane ko? Da madaukakin mazauni a aljanna. To abin da ake nufi kenan, ɗaukakar daraja a duniya, cewa shi malamin darajarsa za a ganta a bayyane, ko ina ya je yana da kima, yana da mutunci, yana da daraja, yana da ainihin abubuwa dai daban-daban na matsayi. To a lahira kuma ɗaukakar daraja da maɗaukakin mazauni a aljanna. Ashe mumini malami a aljanna matsayinsa ya fi mumini wanda ainihin ba malami ba a aljannan ma. Darajar shi wancan malamin zai kai shi mazauni babba, wanda shi wanda ba malamin ba a muminin ma ko ya shiga aljanna ba zai kai matsayin wancan muminin ba. To abin da ake nufi kenan. To wannan ya kawo shi sharhi a cikin shi Fathul Bari daga Ibnu Hajar al-Asqalani wanda ya kawo wannan bayani. To fi Sahih Muslim ya kawo zo kuma a cikin wato Sahih Muslim, an Nafi'in an Abdul Haris al-Kuzai, daga Nafi'u daga Abdul Haris al-Kuzai, wa kana amila Umar ala Makkata. Shi Abdul Haris al-Kuzai ɗin nan ya kasance wato gwamnan Sayyidina Umar ne a Makka. An gane, Amirul Muminina. To shi wato Abdul Haris al-Kuzai shine gwamnan a lokacin a Makka. Annahu laqiyahu bi Usfana, cewa shi ya haɗu da Sayyidina Umar a Usfan. Fa qala lahu, sai Sayyidina Umar ya ce masa: man istaklafta, wa ka halifantar ya kai Ibn Abdul Haris da ka taho ainihin nan? Faƙala, sai shi ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce: istaklaftu Ibn Abza maulan lana, ai mun halifantar da, na halifantar da wani ake kenan Ibn Abza wanda yake bara ne gare mu, baran mu ne, mun shi na bawa halifanci ne kuma na taho. Ah, sai Sayyidina Umar ya ce: istaklafta maulan, yanzu kai ka halifantar da bara? Ma'ana kaman wato ribataccen yaƙi ne wanda aka yanta shi. To yanzu kai ka halifantar da wannan? Sai shi wato Ibn Abdul Haris sai ya faɗa ya ce: qala innahu qari'un li kitabillah, ƙwarai kuwa ai shi ɗin wannan ai makarancin littafin Allah ne, masanin Alƙur'ani ne, alimin bil fara'idi, sannan kuma masanin farillai ne. Ma'ana malami ne makarancin Alƙur'ani kuma masanin hukunce-hukunce na shari'a. Shi wannan yake ba Sayyidina Umar, wannan gwamnan nasa yake ba Sayyidina Umar amsa. Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar dan Khattabi sai ce: amma inna nabiyakum qad qala, sai ce: eh, ƙwarai kuwa lalle annabinku ya faɗa, inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharina, lalle Allah zai ɗaukaka wasu da wannan alƙur'anin, sannan kuma zai wato ƙasƙantar da wasu da wannan alƙur'anin. An gane? Sayyidina Umar shi sai ya cika bayani, saboda shi Ibnu Abza wato ana kallon sa bara, bawa, an kuma yantar da shi har ya kai matsayin da gashi ma ya zo ma an halifantar da shi. To da Sayyidina Umar ya tambaya, sai ya gaya masa, ya ce ƙwarai, ya ce shi wannan da muka halifantar din ya san Alƙur'ani kuma ya san ilimi. To shine sai Sayyidina Umar ya ce: eh, ƙwarai kuwa, ai haka annabi ya faɗa, lallai ya ce Allah zai ɗaukaka wasu da wannan littafi, zai kuma ƙasƙanta wasu da wannan littafi. To me ake nufi anan? Ga misali nan a ƙarara, shi wannan ana kallon sa gashi ma bawa ne, bara ne, an kamo shi an yantar da shi da sauransu, amma gashi ya kai sai da ya zamanto ya zama halifan sai daga cikin halifofin Sayyidina Umar. An gane ko? To kaga me da me ya samu wannan ɗaukakar? Da littafin Allah. To wasu kuma zaka samu gashi littafin nasu ne, amma kuma ba su riƙe Alƙur'anin ba, to sai su samu ƙasƙanci. An gane? So haka anan ne zaka tarar da wanda suke gasiran Larabawa amma sun zama shagalallu, sun bar Alƙur'ani, sun bar littafin Allah. To sai ka ga ba su da daraja, Sai kaga ba su da wani wata falala, saboda me? Sun ajiye abin da yake shine darajar tasu. Sai kuma ka ga wanda ba kowa bane, baƙar fata, sun zo sun ɗau Alƙur'ani, sun riƙe, sun yi hidima da shi, sun bi Allah, sun bi manzala sallallahu, sai kuma su zama su shugabanni a duniya, shugabanni na addini a duniya. An gane ko? To saboda haka wannan dama akwai misalai da yawa irin wannan wanda an ga wannan a zahiri. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.